Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan zaure wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak M Sani, wanda aka sani da Mubarak TRK, wanda yake ba ku shawarwari da bayanai akan al'amuran da suka shafi rayuwarku, kama daga fassarar mafarki, fassarar tafin hannu, fassarar al'amura da ma shawarwari na yadda za ku bi domin gudanar da al'amuranku a rayuwa kamar kowane lokaci. Yau ma malam ya sake shigowa wannan fili namu, kuma ba tare da ɓata lokaci ba, idan malam ya shirya, yau malam zai mana bayani ne akan ɗabi'u na mata, ɗabi'un mata da kuma hanyoyin samun arzikinsu, kai har ma da ranakun da suka fi samun buɗi da ɗaukaka a cikin rayuwarsu. Idan malam ya shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara kawo mu wannan lokaci mai albarka na gudanar da wannan karatu mai albarka. Kuma muna ƙara godiya da ɗumbin mutane da suke ba mu gudunmuwa na shawarwari da sauran abubuwa dai da ya danganci kayan aiki da dai sauransu. To Allah kuma ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya kai ladan zuwa ga iyayensu da kakanninsu. Yau za mu yi bayani ne akan mafi yawan ɗabi'un mata. Mafi yawan ɗabi'un mata na burji, ta hanyar burji. Kun san akwai ɗabi'an mata na harafi, na harafin suna. To ɗabi'un mata na burji shi ne yau za mu yi bayani a kansu. Da farko dai za mu fara da wacce take da burjin Himlu. Duk wata mace ta duniya in dai burjinta Himlu ce, to wannan shi ne ɗabi'unta. Babban ɗabi'anta kenan na burji, na ruhi kenan, ba na suna ba. Yawwa. To ɗabi'anta shi ne za ta kasance wato mara haƙuri. Takan kasance mace mara haƙuri a wajen wato na ƙasa da ita. Wato takan yi daban a cikin sa'anninta. Ita na ƙasa da ita ba ta ɗaga masa ƙafa. Yawwa, takan kasance a cikin sa'anninta wanda taka tashi wato ba tare da ta wato takan kasance kamar a cikin sa'anninta mafi tari. Su na ƙasa da ita ba sa jin daɗinta, sai dai wai ta kasance cikin sa'anninta. Sannan mace ce wacce ba ta da rowa. Tana da wasa da dariya sosai. Yawanci macen Himlu ba ta da rowa, amma kuma ana ma mazan Himlu su kuma kirari da ƙanƙamo. Amma su ma ba kowa ba ɗin. Yawwa. Sannan kuma tana da wasa da dariya sosai. Wato idan aka ce sabon wata ya kama, duk lokacin da sabon wata ya kama, to takan kasance mai tunani mai kyau. Kuma idan kana da ‘yar uwa da kake neman shawara a wajenta, ko mata kana so ka dinga shawara a wajenta, ko mahaifiya, ko wata abokiya ko ƙawa, to in kin san ko ka san mai burjin Himlu ne, to ku dinga zuwa a sabon wata. In dai kuna so ta ba ku shawara mai kyau, saboda takan kasance cikin farin ciki a wannan lokacin da tunani mai kyau. To insha Allahu idan taka ba ku shawara, inda ka san ma'in burji ya ba ku ko turabi. Sannan kuma a kowace wata ta duniya, watan da ta fi samun kuɗi, ranar 4 ga wata, da 12 ga wata, da 20 ga wata, da 16, da 26 ga wata, da 31 ga wata, in mai 31 ne.
To ko in kuma ba mai 31 ba ne, to ga 30 ga wata. To insha Allahu wannan ranakun tana samun alheri na kuɗi da kuma wasu alkhairai da hanyoyi. Kuma duk abin da za ta dumfara, in ta fiye yin su, in ta fiye tunkaran su irin wannan ranakun, za ta dinga nasara. To sai mai burji na biyu, ita kuma mai burjin Sauru kenan. Duk macen da take da burjin Sauru, ko a ina take, ita kuma wannan shine ɗabi'unta na burji, banda ɗabi'a ta suna. Yawwa, ta burji sai ka same ta da waɗannan halayyun. Ita kuma wato idan ta fara haihuwa, haihuwar mace a duniya, wato takan kasance wato ba ta da ‘ya'ya da yawa. In dai har mace ta fara haifa, to ba za ta yi ‘ya'ya da yawa ba a duniya. To wani lokacin takan samu samari, idan magana ta girma sai magana ka ga ya watse. Idan misali aka taso za a yi aure, magana ya zo, sai ka ga magana ta watse, ka rasa dalili. Sannan kuma daga baya kuma takan samu jinnu wanda idan ba a yi da gaske ba, wato sai su taɓa mata yaron da ta haifa. Amma kuma mafi yawanci ita Saurun takan kasance mace ce wanda masu kuɗi ke son ta. Takan samu maɗaukakan mutane ana son ta, kuma mafi tari takan rabu da mijin farko. Kuma mafi tari mace ce mai zurfin ciki da kuma tsawon tunani mai kyau. Sannan ita wancan Himlu da muka faɗe ta a baya, wancan Himlu da muka faɗe ta a baya, wancan Himlu da muka faɗe ta a baya, ita kuma takan kasance, Himlu da muka faɗe ta a baya, ita kuma takan kasance mai tsafta. Mace ce wacce ta iya gyaran jiki da tsafta da gyaran gida da gyaran gashi. Yawwa, lallai mace ce. Kuma ita Himlun da mun faɗa a farko ta iya yin sana'ar su itace da gawayi, man fetur, gas kuka. Idan karatu za ta yi, to sai ta karanci ɓangaren da ya danganci ƙere-ƙere ko ƙere-ƙeren fasaha ko engineering da dai sauransu. Insha Allahu za ta samu buɗi tare da ɗaukaka idan ta kai wannan da yardan Allah. Sannan kuma idan za ta yi gini, idan za ta yi gida, to ya kasance a gidanta ya kasance ko unguwa ko wajen kasuwa ya kasance ɓangaren gabas. Yawwa, yawwa, ya kasance ɓangaren gabas za ta yi amfani. Kuma ƙofar shiga ya kasance ɓangaren kudu, ofis ko gida ko wajen kasuwanci. Idan kuma wajen zama za ta yi a ɗakinta, in tana so ta dinga yawan samun alheri, to kujeranta don zama ya kasance a gabas yake ko a ofishinta. To in a ofishi ne za a ta ba ta promotion. Ita Himlu kenan. To ita kuma Sauru ya fi yiwuwa ta yi sana'an kayan ruwa, kayan abinci, wajen aiki kuma aikin likitanci, harkan lafiya da dillanci. To ita kuma a ɓangare na wannan, ɓangare na gida, idan za ta yi ko ofishi ko wajen kasuwanci, to ta nemi unguwan da yake a kudu, a je a kafa a nan, ko wajen zamanta ya kasance a kudu, ko kuma ƙofar shigansa kuma ya kasance yamma. Don Allah da inda ka san wani sai a rasa wai wani malami ne yake ba da maganin kasuwa. Wannan abun duk ana yin sa, kuna ganin sa abun nan, ka gwada ka gani. So ita kuma a kowace rana, ranar ta za ta fi samun ɗaukaka da alheri kuma da nasarori idan ta tunkara neman wani abu. To ranakun su ne ranakun su ne ranar 3 ga wata, da ranar 11 ga wata, da ranar 17 ga wata, da ranar 23 ga wata, da ranar 27 ga wata, a kowace wata kenan. To yanzu za mu leƙa masu burjin Jauza'a. Ita kuma macen Jauza'a takan samu ƙauna wato sosai Ita wancan Sauru da muka faɗa tana zuwa aikin hajji mafi tari. Ita kuma takan samu ƙauna sosai a wajen ‘'yan uwanta, suna jin maganarta, suna ba ta shawara duk lamuran da ta sa a gaba. Kala sannan kuma takan kasance mace mai yawan mafarkai, musamman burinta yana cika sosai, wato lallai burinta yana yawan cika. Sannan kuma idan kuma tauraron Mushtari ne, wato an haife ta a lokacin tauraron Mushtari ne, ko Zahal ko wato ko Zuhal, to ba ta shiri da ‘'yan uwanta mata kenan. Ba za ta yi shiri da ‘'yan uwanta mata ba. Kuma mafi yawan ‘ya'yanta maza ne, amma idan mace ta fara haihuwa za ta kasance wato mai yara kaɗan. Ita idan mace ta fara haihuwa za ta kasance mai yara kaɗan, kuma wato za ta samu zubewar ciki, wato mai yawan jin sanyi ce ita macen Jauza'a. Sannan kuma shi ya sa a lokacin sanyi ta fi yin rashin lafiya. Ita wancan Sauru da mun faɗa tana da ɗabi'a ta kafiya a kan al'amurka, ta cika kafiya ita. Yawwa, ita kuma wannan Jauza'a mafi tari wani lokacin rashin aje magana ne. Shi ya sa ake ce musu masu fuska biyu, shi ya sa in za a yi siyasa da su ake samun kuɗi, ko wata harka da ya danganci a jawo a ɗan jajja hankalin jama'a. Saboda in sun tsara magana, yanzu idan Jauza'a mace ko namiji suka zo wajenka suka shiga su ce su ‘ya'yan wane ne, sai an yarda. Saboda su Allah ya yi su ne da zubin masu kuɗi. Sai dai su zai wahala ka samu Jauza'a yana faɗan gaskiya akan dukkan al'amuransa. Sai dai ku yi haƙuri, haka ɗabi'an ku take. Sai dai a dai dinga kulawa. Tunda ai kowane mutum yana da rana. Mutum ma mai ɗan iya launa magana a yadda ai yana da rana. Saboda akwai yanda za a je ana neman, ana sabga ta neman mafita, ka ga shi za a ɗauko. To ita kuma wannan Jauza'a babban ranakun da za ta fi samun kuɗi da kuma alhairai da hanyoyi da nasarori, ranar 5 ga wata, wato idan wata yana 5 ga wata ko 14 ga wata ko 18 ga wata ko 25 ko 30 ga wata. Yawwa, ita kuma lokutanta kenan. Sannan kuma idan za ta yi gida ko buɗe ofis ko wajen aiki ko wajen kasuwanci ko zuwa neman kuɗi, to ita kuma ya zamana ƙofar muhallinta ya kasance a arewa. Muhallin kuma yana a arewa, ƙofar shiganta yana kasancewa a arewa, muhallin kuma yana kallon wato yamma. Wato ƙofar muhallin a arewa, shi kuma muhallin a yamma idan hakan ya samu. Idan kuma hakan bai samu ba, to wajen zamanta ya kasance tana yawan mu'amala da yamma. Yanda ta ga cewa shi ne na yamma, ta dinga yawan zama a wajen, tana wurdanta da nafilfilinta da sana'anta a wajen zamanta, ta yi kujeranta a nan. To in Allah ya yarda za ta ga ba ta talauci da yardan Allah. Sannan kuma sai masu burjin Surɗanu, Surɗanu mata, su kuma manya kenan. To ita kuma macen Surɗanu, maza ku yi haƙuri, ai mun yi bidiyoyinku a baya, mun yi naku bidiyoyin. Macen Surɗanu ita kuma takan kasance wato mace mai amana. In dai kana son ka samu mace mai amana, ka samu Surɗanu. Allah ya ba su amana. In ka ga sun ci amana ko an ba su amana sun ci, to ba da gangan ba ne, hali ne na rayuwa. Kuma mata ne wanda suke masu hangen nesa. Idan yanzu wata matsala za ta faru mai kyau ko mara kyau, yanzu za su ji a jikinsu, ko ƙarya ka zo ka gaya musu za su gane ka. Sai dai su kalle ka kawai. Su ko da zato suka yi da su da aƙarabai, ko da su suka yi sai ka ga ya zama gaskiya. Sannan kuma takan kasance mace mai amana. Idan kuka yi sirri da ita, ba ta wato ba ta zuwa ta faɗa, ta faɗa magana. Sannan kuma ba ta cika ɓata wato ba ta cika ta je ana magana tana yayyaɗa shi ba. Kuma tana da haƙuri, amma fa idan ka kai ta bango za ta iya yaɓa maka magana da har abada sai dai ka mutu da wannan magana. Yawwa, sannan kuma tana da sa'a sosai, tana samun kuɗi da samari.
Eh, tana cin kuɗin samari in mai cin kuɗin ne. In kuma ba mai cin kuɗin ba ne, ka ga ana ta kawowa dai. Eh, ai sa'anki ne. Sannan wani lokacin ka ga mata suna ta son, kai, ina ma a ce ni ma in samu mai badawa. To ai ita ƙaddaranta ne. Ita ko ta ansa ko ta kar ansa, dole su bata. Sannan wani lokacin mata ba, wato wani lokacin, wato wani lokacin idan ƙamar, wato idan ta duba fuskan ƙamar, yawwa, idan fuskan ƙamar ce ita, to za ka samu ba ta da ‘yan uwa da yawa mata. Kasance mai yawan ciwo, musamman ciwon idanu, wato da mura. Sannan idan tana yarinya takan yi aure sama da ɗaya. Allah shi kyauta. Eh, mafi yawancinsu sukan yi aure sama da ɗaya. Wani lokacin kuma wanda yake son ta take wato ba ta son sa. Eh, wanda yake son ta tsakani da Allah ba shi take so ba mafi tari. Sannan kuma daga baya dai kuma sai ka ga wani ya zo daga baya ya aure ta. Ma'ana wanda yake son ta a farko mafi tari ba shi take aura ba. Wani ne yake zuwa can daga baya ya aure ta, ko kuma ya zo ta nuna ba ta son sa wani ya zo. Ko kuma ko da ma tana son nasa, sai ka ga wani ne zai zo ya aure ta daban. Sannan tana samun ɗaukaka a wajen manyan mutane kamar irin su alƙalai, malamai, sarakuna. Mafi yawancin maƙiyanta baƙaƙen mutane ne. Ita kuma tana samun duk abin da ta sa a gaba, wato za a same ta mai mace ce wacce take da yawan godiyar Allah. To kin ji macen Sulɗanu, shawarar mu a gare ki, in za ki yi hulɗa mafi yawanci ki dinga haɗa hulɗa ne da masu farin fata. Eh, ba za su za ki ɗan fi samun jin daɗi da kwanciyar hankali. In ma namiji ne, in ga fari ga baƙi, in dai an samu musharaka, to ki tsaya wajen farin. Yawwa, to in Allah ya yarda za ki samu nasara. Kuma ranakun da ta fi samun kuɗi a kowace rana shine ranar 2 ga wata, da ranar 9 ga wata, da ranar 16 ga wata, da ranar 22 ga wata, da ranar 28 ga wata. Sannan kuma idan za ta yi gini, yau idan za ta yi gida ko buɗe ofis ko kuma zama a wani waje haka dai, ko wajen kasuwanci ko a gidanta, in tana so kujeranta ya kasance yadda za ta dinga yawan zama tana ɗan uzuranta, alheri na zuwa cikin gidanta, kuma ba tare da wani hau ba ko wani sata ko wani ɓarayi. Saboda in aka ce ka samu kusurwanka nan, yana da muhimmanci sanin kusurwanka. To lallai gidanta zai kasance, wato ƙofar gidanta ya kasance wato arewa. Eh, gidanta ya kasance ko wajen zamanta ko wajen kasuwancinta a arewa. In ma unguwa ne ko kasuwanci za ta nema, ta je ɓangaren arewa ta kafa rumfarta ko shagonta. Ƙofarsa kuma gabas in ya samu, in kuma bai samu ba to shi kenan. Insha Allahu. To sannan kuma yanzu za mu shiga masu burjin Usudu. To su kuma masu burjin Usudu, ko in ce Asadu. Ita kuma macen Asadu takan kasance mai yawan sa'a. Eh, Allah ya hore mata yawan sa'a. Wato ita ce wannan sana'a, ita ce wancan sana'a, kusan fiye da rabin dukiyarta tana kashe shi a ɓangaren sutura. Eh, ‘yar facaka ce. Eh, in ba a yi sa'a ba ko kuɗin wani ne ya shigo za a yi facaka. Sannan suna girma, wato irin ‘yan uwanta suna girmama ta da iyayenta. Tana samun iya girmamawa wajen iyayenta ko wasu iyayen gidanta ko wanda suka haife ta ko malamanta. To idan jinnu suka shafe ta, takan samu rashin haihuwa da wuri. Takan yi burin namiji tun tana yarinya. Eh, mace ce mai burin aure tun tana yarinya. To mutane suna kyautata mata, wato tana samun masoya sosai. Allah ya hore mata farin jini. Eh, kuma suna ƙaunarta sosai mutane. Sosai da sosai takan samu ƙaunar mutane sosai da sosai. Takan zamo mai yawan wato Irin bururruka, mai yawan burace-burace a kowane lokaci, irin kamar irin bure-bure na wajen kasuwanci, irin buɗe wajaje da yawa hakan nan, a faɗaɗa tunani ɓangaren harkan hada-hadan kuɗi. Kuma daman su hada-hadan kuɗi suna samu da sabgan hada-hadan kuɗi. A runtumo can, a ɗauko can. Sannan kuma mata wato tana samun cikan burinta. Tana samun cikan burinta, amma sai wajen ƙarshen rayuwanta mafi tari idan girma ya zo mata ta fi samun cikan burikanta ita kuma. To ita kuma wannan Asadu, ƙofanta a ƙofar gidanta ko wajen kasuwancinta, ai unguwan da ya kamata ta je ta yi kasuwanci ko ɓangare ko gari, to ta nufi ɓangaren da ya danganci, wato ɓangaren da ya danganci gabas. Shi kuma a ƙofanta ya zamo ɓangaren, ta nufi ɓangaren gabas. Shi kuma ƙofar ta kuma ya kasance ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu. To in Allah ya yarda za a dace, za a samu alheri. Sannan ita kuma ranakun da ta fi samun ɗaukaka su ne ran 1 ga wata da ran 8 ga wata da ran 15 ga wata da ran 21 ga wata da ran 27 ga wata. To in Allah ya yarda tana samun alheri da nasarori da biyan buƙata a wa'innan irin ranaku. Sannan kuma sai mu tafi masu burjin Sumbula. Usudu sai Sumbula. To ita kuma macen Sumbula, wato Allah yana azurta ta ta zamo ta fi kowa dukiya a cikin danginsu. Allah yana ba ta dukiya. Sannan kuma ‘yan uwanta suna zama a ƙarƙashinta, wato ita takan zamo garkuwa ga al'umma kuma tana da ƙarfin faɗa a ji. Takan zamo mai yawan rashin lafiya, musamman mura da yawan ciwon ciki. Takan samu matsala ɓangaren aure, wani lokacin ana sa mata rana, daga baya ka ga abin ya lalace ko kuma ka ga ta yi aure an rabu. Sannan kuma wajen haihuwa mafi tarinsu suna shan wahalar haihuwa. Wasu ma har yakan zo da tiyata ko ɗinki dai da sauransu. Takan samu ɗaukaka ta dalilin wani mutumi mai girman daraja. Yawwa, yana son ta sosai, kuma duk sanda ta sa wa ranta burinta sai ya cika. Duk abin da ta sa a ranta burinta yana yawan cika. Sai dai in ba ta addu'a ko kuma in ta je ta tafka nisan aure. Sannan kuma za ta haƙura, ai wato za ta wato sannan ko da ma abun da ta sa a gaban tana ganin cewa za ta haƙura, to sai ta ga burinta ya cika a kai. Saboda Allah ya ba ta ƙarfin nasara. Sannan ita kuma a wuraren da ya kamata ta je ta zauna ko kuma ta yi gida a wajen ɓangaren ko ta buɗe kasuwanci, to shi ne ɓangaren da ya danganci wato ɓangaren wannan ɓangaren kudu. Ƙofan fita kuma ya kasance ɓangaren yamma, ko kuma ya kasance ɗakinta ya kasance a kudu ne wajen zamansa, wajen zamanta dai ko ofishi ko wajen in Allah ya yarda dai ita dai kusurwanta kudu ne, mafitanta kuma yamma. To ita ma idan ta tafi ta yi hulɗa da ɓangaren kudu ko ta je business ɓangaren kudu, za ta samu kuɗi da yardan Allah. Sai mai burjin ita kuma ranakun da ta fi samun alheri da kuma nasarori da sa'a ran 4 ga wata da ran 10 ga wata da ran 19 ga wata da ran 24 ga wata da ran 30 ga wata. To sai kuma masu burjin mizanu, su kuma macen mizanu, wannan duk ɗabi'un mata ne muke faɗa. Yawwa, tana zamowa mace mai ƙarfin faɗa, irin mai ƙarfin faɗa a ji kai. Tana kasance mai ƙarfin faɗa a ji wajen iyayenta, tana bin sa sau da ƙafa. Tana bin iyayenta sau da ƙafa, kuma takan kasance mai ƙarfin faɗa a ji a cikin iyaye. Sannan takan kasance irinsu ne wanda za ka ga sukan faɗa magana ka ga iyayensu suna ɗaukan magana, suna bin shawararsu ko suna ba su fawa a gida. Takan kasance mafi ɗaukaka a cikin ‘yan uwanta, ka gani ko? Ita akan ba ta fawa a gidanta, a gidan iyayenta. Takan tara dukiya wanda za su wato takan tara dukiya wanda za su wato wanda za ta yi ta ba da dukiya, amma kuma wasu ba za su dinga gode mata ba. In za ki yi ma ki yi don Allah kawai. Yawwa, tunda wasu ma ba gode miki za ki yi ba in kin ba da. Sannan kuma tana samun zubewar ciki, wato da ta wato za ta rasa a cikin ‘ya'yanta da za ta haifa, wato za ta rasa wani mutum ɗaya wanda za ta shiga damuwa ta dalilin rasa wannan ɗan nata. Sannan kuma tana da yawan wato ƙawaye. Allah ya hore mata farin jini ga kauɗi. Sarakan kauɗi ne. Yawwa, ita kuma lallai sarakan kauɗi ce. Sannan wato duk yanda ta je sai ta yi ƙawaye. Duk abin da ta kai niyya babu makawa sai ta yi shi. Suna da in dai suka kafe za su yi abu sai sun yi shi. Ko ka hana su ba za su ji shawara ba, in dai ba Allah ne ya taimaka ba. Wato za a yi mata sihiri wanda binne-binne da kuma irin binne-binne da kuma za a mata irin binne-binne kamar irin su turaben mutane da kuma ma'i. To duk ƙaunar da turabun mutum yake mata ko ma'i zai iya cutar da ita. Ita kuma mizanu. Duk ƙaunar da ma'i yake mata ko turabi sai ta cutu a tarayyarsa da shi. To ita kuma za ta iya sana'o'in communication da transportation. Duka za ta samu ɗaukaka da koyarwa, rubuta labarai, rubuta labarai. Ita kuma Sumbula da mun faɗa a baya za ta iya sana'ar turarurruka, magunguna, dillanci, kayan ruwa, sai da abin hawa da koyarwa ita ma. Ita kuma Mizanu har da alƙalanci za ta iya yi, irin su aikin kotun nan da sauransu, da koyarwa da rubuta labarai irin na tatsuniya da shirin fim. To sai macen aƙarabu a yauwa. Sannan ita kuma mizanin dai a yau ƙofarta na muhalli ko na kasuwanci ko na ofis ya kasance a arewa. Kuma sannan kuma ƙofarta, ƙofar muhalli arewa, muhallin kuma ya kasance yamma. Muhallinta ya kasance a yamma yake ƙofarsa. To duk dai garin da za ta je ta nufa yamma, ko unguwa ko gini ta yi a yamma, ƙofa ya kasance in ya samu a arewa a yi, in bai samu ba to wajen zamanta a ɗaki ta kasance dai yamman dai. To in Allah ya yarda za ta dinga ganin buɗi a cikin gida. Sannan kuma ranakun da ta fi samun kuɗi su ne da kuma hanyoyi da alkhairai da nasarori. Ran 6 ga wata da ran 13 ga wata da ran 20 ga wata da ran 26 ga wata da ran 31 ga wata. To sai kuma macen aƙarabu. To ita kuma macen aƙarabu takan gamu da munafurci kala-kala. Kuma mace ce wacce take da mugun riƙo. Yawwa, idan ka mata alkhairi ta riƙe shi, in ka mata sharri ta riƙe. Idan ka mata laifi yanzu sai aka shekara ba a sake wani laifin ba sai aka yi wani, to sai ta tuno na bara. Ai kwanaki ma ka mun kaza ko bara ko wancan karon ma kaza ka mun. Tana da riƙo. Sannan kuma tana da son alkhairi da zurfin tunani irin na sulɗanu. Allah ya hore musu ko da shawara mutum zai nema, to in Allah ya yarda idan ta baka shawara har duniya ta naɗe za ka ga amfaninsa. Kuma za ka iya gaya mata maganganun da kake so, amma idan ta caka maka magana ɗaya to sai ka mutu baka manta ba. Sannan kuma duk abin da ya gagara a kasa gano ƙarshensa, a samu macen aƙarabu ko namijin aƙarabu, insha Allahu idan su kawo mafita za ta ɓulle. To ita ma tana samu a harkar lafiya sosai.
Da harkan magunguna, ba da taimako, harkan fim ko fim na zamani ko kuma irin namu nan da ake bidiyo a yi bayanai da wasu abubuwa. Ita ma tana samun ɗaukaka da shi. Sannan kuma mace ce wacce take tana fuskantar munafurci kala-kala daga mata. Wani lokacin takan kasance marar natsuwa idan tana wato kasuwanci. Wasu akan same su ba su da natsuwa. Idan kuma tana kasuwanci, jarinta yakan lalace zuwa wani lokacin. Komai zai dawo mata. Wato amma daga baya komai zai iya dawo mata. Dangin mahaifiyarta za su fi amfana da dukiyarta ita kuma. Wato takan kasance mai tsananin kishi sosai, kuma mata suna takura mata. Mata suna sa mata ido. Takan samu matsala sanadin aure. Ma'ana takan rabu da irin mijin farko ko kuma dai ta samu matsala a aurenta. In ba a yi sa'a ba, amma wasu ba sa samun matsala. Wasu ma mafi tarin aƙarabu, mafi yawancin matan aƙarabu suna samun nasibi musamman in sun yi sa'idan aure a cikin gidan mazaje. Akwai matan aƙarabu da yawa da su suke ci da maza, ko kuma ya zamana su suke ƙara wa mazan jari. Sannan idan ba Allah ya tsare ba, ana fitar da ita daga gidan mijinta. Tana yawan rashin lafiya sosai musamman idan ta girma. Idan tana kasuwanci, mijinta ma yana yin wato mijinta ma yana yin wato wato mijinta yana yin fushi saboda yanayin hada-hadan da za ta dinga samu na kwastomomi da wannan. To in mai kishi ne sai dinga yin fushi, wani ma sai ya hana. Yawwa, amma idan ka fahimta kana da macen aƙarabu tana hada-hadanta, kai dai ka mata addu'a. In kuma sabga ce da ta danganci maza ne ke sayayyan da wannan, to sai ka kafa dokan dai da ka san za ka kafa, amma kar ka hana ta. Ƙaddaranta ne a haka. Idan ka bar ta to za ta amfane ka saboda macen aƙarabu in Allah ya yarda za ta gina ka ta gina yaranka. Mace ce mai tunani mai kyau. Duk inda ta je ana murna da zuwanta. Sannan ita mace ce wacce idan ta je baƙunta farin ciki ake da baƙuntanta. Ka san akwai wanda zai je baƙunta ka ga kawai ba ma a murna da zuwan nasa. Sannan tana samun ɗaukaka sosai fiye da ‘yan uwanta. Allah yana ɗaukaka ta sama da ‘yan uwanta mata. Sannan kuma ranakun da ta fi samun kuɗi a kowace wata, a ranar 2 ga wata da ran 7 ga wata da ran 15 ga wata da ran 21 ga wata da ran 29 ga wata. Wannan ranakun suna samun kuɗi sosai har da wasu hanyoyi da alkhairai, in kuma su tunkari wani abubuwa suna samun nasara da yardan Allah. Sannan kuma ya kasance idan za ta je neman kuɗi ko ta je zama ko ta je yin wasu hulɗoɗi ko ta gina kasuwanci ko wajen da za ta fiye zama a kowace rana. Wannan har maza fa, wajen zaman nan kusurwan nan har mazansu. To ya kasance arewa. Yawwa, duk yanda za ta fi mu'amala ko zama ta fi zama ɓangaren arewa ko addu'a. In gida ne ƙofan fita ya kasance ta ɓangaren gabas ko ofis ko shago. To in Allah ya yarda za ta samu buɗi da ɗaukaka. In kuma gari ne to ta nufi ɓangaren arewaci irin su Nijar ɗin nan, irin su Chadi da Kamaru da sauransu, irin su Najeriya ma. To in Allah ya yarda za a samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Ko da hulɗa aka haɗa da ‘yan yankuna. Sannan kuma so za mu tafi masu burji mai albarka, burjin ƙausu. Su kuma ita macen ƙausu ita ma tana da yanayin ɗabi'a aƙarabu. Ita aƙarabu saurin fusata, ita kuma ƙausu fushi. Ɗan abu kaɗan fushi, ita ma tana da mugun riƙo. Ita kuma ba abin da ta fi so irin barkwanci da sutura, ta ɗinka sutura a yi kwalliya, duk da ita ma aƙarabun haka take, tana da wannan ɗabi'u. Amma ƙausu ta fi ta son ado da kwalliya. Sai dai akwai su da fushi. Sannan kuma mace ce mai tsananin lissafi. Ita kuma ƙausu Allah ya hore mata lissafi.
Domin ko hada-hadan kuɗi za a sa, in kana so a samu wacce za ta maka amana kuma yawwa sakatariya a harkan kuɗi, to ka sa Ƙausu. Haba, akwai ta da lissafi. Komai za ta yi a cikin lissafi take yin sa. Akwai ta da ƙwaƙwalwa. In harka ta ilimi ne akwai karatu. Sannan kuma tana da kyauta da amana, tana da ƙarfin faɗa a ji. Mace ce wacce take akwai isa. Mata ne wanda suke akwai isa. Sannan kuma ‘'yan uwanta suna, wato tana fin ‘'yan uwanta wadata. Kuma mace ce wacce take da samu, Allah yana ba ta haihuwa. Akwai baiwan yara. Sannan takan haifi maza wanda jinnu za su dinga shiga jikinsu, yaran nata. Tana samun girmamawa a wajen mahaifiyarta. Mahaifiyarta takan mai da ita ƙawa. Wato a kan mahaifinta. Mahaifinta bai cika damuwa da ita ba irin mahaifiya. Amma mahaifiyar sai ka ga ta mai da ita ƙawa. Sai ka ga ana mai da ita irin kamar ma ya da ƙanwa. Tana da yawan faɗa. Tana fama da ciwon ƙafa mafi tari. Takan auri namiji sama da ɗaya, ko mijin ya rasu ta auri wani, ko ya sake ta ta auri wani. Tana da samun mazaje daga, wato tana da son, wato tana da son mazaje. Daga mutum ya burge ta, ita ma takan yi rashin, wato daga mutum ya burge ta sai ta ji tana son sa. Allah ya hore mata su maza suna burge ta sosai. Wato takan yi rashin lafiya tun tana shekara 3 zuwa shekara 45. Wato idan ta ƙetare wannan, to shi kenan Allah ya yarda. Tun tana shekara 3 dai tana rashin lafiya. Har zuwa shekara 45. Amma kuma idan ta ƙetare wannan lokutan, za ka ga kuma wannan laulayin Allah ya yaye mata shi. Ita kuma ranakun da za ta fi samun kuɗi da ɗaukaka da nasarori, su kuma su ne ranar 3 ga wata da 11 ga wata da 18 ga wata da 24 ga wata da 30 ga wata. Sannan kuma kusurwanta su ne ɓangaren kudu da yamma. Ɓangaren kudu duk abin da za ta kasance ta yi shi kudu ne, kudanci. Kusurwanta dai kudu ne. A'a, ba kudu ba kai. Kusurwanta gabas. Yauwa, kusurwanta gabas. Kuma ƙofar ɗakinta ko ƙofar ofishinta shi kuma ya zamo ɓangaren, wato, to ɓangaren ya ɓace mana. To amma dai babban kusurwanta gabas ne. Ko me za ta yi ta dinga nufa gabas, ko zamanta ko ofishinta ko wannan ɗinta, duka ta dinga yin sa ɓangaren gabas. Yawwa, ƙofansa kuma ya kasance kudu, mun tuna. Sai ita kuma sana'o'inta itace, gawayi, man fetur, gas kuka da kayan wuta dai da sauransu. To sai masu burjin Jadayu. Yanzu daga Jadayu sai Dalwu sai Hutu, sauran su uku kenan ya rage mana. To sai masu burjin Jadayu a gurguje. Su kuma masu burjin macen Jadayu, ita kuma ba ta cika tara dukiya ba, musamman idan tana da ƙasa da shekara 30. Amma tana samun dukiya ta hanyar gado, ko wani mutum mai girman daraja. Tana samun dukiya ta nan, sannan tana shan wahala a dalilin wato ‘ya'yanta suna rasuwa, ita ma za ta yi wato ɓarin ciki dalilin jinnu. Wato tana da biyayya sosai a wajen iyayenta, wato tana bin su sau da ƙafa, wato takan, wato ta kiyayi shan ruwa mai sanyi. In ba haka ba zai mata illa, zai mata illa sosai. Wato tana rashin lafiya sosai har akan yi mata zaton wato ta rasu. Ita har zuwa kwana 11 idan tana jaririya kenan, daga shekara 3 har zuwa shekara 11 kai. Ita kuma kusurwanta shi ne ɓangaren kudu. Yawwa, yawwa, ƙofarta kuma, to shi ne dai a gurguje ranakun da ta fi samun alheri Su ne kuma 5 ga wata, 12 ga wata, 15, 19 ga wata, 25 ga wata, 31 ga wata. Sana'o'inta kayan ruwa, kayan abinci, dillanci da kuma magunguna. Sai mai burjin Dalwu, daga ita ce sai na ƙarshe. Ita kuma mai burjin Dalwu, ita kuma takan kasance tana da sa'a a wajen kasuwanci, musamman saye da siyarwa. Mafi yawa 'yan uwanta maza ne, kuma ba sa zama waje ɗaya 'yan uwanta. Da yawa ana samun bambancin wajen zama. Daga an zauna, wato kamar misali baya in dai za su zauna waje ɗaya da 'yan uwanta, sai an samu hantara. Takan zamo abokiyar wato shawara a wajen iyayenta. Iyayenta suna son shawaranta, sannan kuma tun tana ƙarama mai son iyaye ce. Wato takan yi faɗa da wato mai son 'ya'yanta yakan yi faɗa da ita a kan yaranta. Wato ita mace ce mai son 'ya'yanta, kuma tana yawan faɗa a kan 'ya'yanta. Mace ce dai mai irin wacce za ka ga a kan 'ya'yanta sai a yi faɗa da ita. Suna da mugun son 'ya'ya. Takan zamo mai matuƙar soyuwa a wajen maza da mata 'yan uwanta. Tana kwaɗayin samun dukiya domin wato taimakon mutane. Ita Allah ya hore mata taimako. Kuma Allah yana cika mata burinta sosai. Wa tana ganin ƙiyayya ƙarara a gun mutane. Amma Allah yana wato yana ɗora ta akan mutanen. Duk abin da ta sa a gaba, insha Allahu ita mace ce wacce take duk abin da ta sa a gaba da gaske take yin sa. Mace ce wacce bata cika yaudara ba. In ta ce za ta yi, za ta yi, in ba za ta yi ba, za ta yi ba. Sannan kuma ita sana'o'inta communication and transportation, rubuta labarai, waƙoƙi, kiɗa da kuma koyarwa da saye da sayarwa. Sannan kuma a kusurwanta na ƙofar muhalli arewa, lalle ƙofar ta ya kalli muhalli, kuma muhallinta ƙofar ta ya kalli yamma. Muhallinta kuma ya kalli, ai ƙofar ta ya kalli arewa, muhallinta kuma ya kalli yamma, ko ofis ko wajen kasuwanci. Ita kuma ranakun da ta fi samun kuɗi shine kuma 1 ga wata, 8 ga wata, 16 ga wata, 23 ga wata, 29 ga wata. Sai masu burji na ƙarshe a mata su ne Hutu. Su kuma wannan mace ita kuma takan kasance mai kyakkyawan niyya, tana faɗa wato tana faɗa wa mutane, wato tana faɗa wa mutane sirrinta a matuƙar wato ta keɓanta da mutane, ba ta da sirri sosai. Amma kuma tana da zurfin ciki da ita da mai burjin Sumbula. Ita mafi yawancinsu zurfin cikinsu na cutar da su. Wato idan tana yarinya tana zamowa mai ƙarancin dukiya, takan samu yawan matsala, takan samu matsala da ‘yan uwanta maza. Wato idan Zuhal ne yakan, idan ta kalli, wato idan ta kalli Zuhal ne, idan wajahin Zuhal ne, to takan samu matsala da ‘yan uwanta maza. Wato mahaifiyarta takan riga mahaifinta rasuwa. Wato takan zamo abun so a gun manyan mutane, musamman maza da mata. Ita Allah ya hore mata nasibin manyan mutane maza da mata. Ana mata alfarma saboda girmanta, wato girmanta da mutane. Wato mutane suna ganin girmanta, shi yasa take samun alfarma. Tana fama da matsalar sanyi, musamman toilet infection. Idan ta.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.